Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyin ku wanda suka shafi addinin musulunci da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Lambar da ake aiko da tambayar ita ce 08096399266. A wannan lokaci malam ya wato shirya tsaf domin amsa tambayoyin da muka samu damar ɗauka a wannan ranar. Malam, barka da zuwa, sai ka sallama ga masu kallon mu.
Barka kare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Kada ku manta lambar da za a iya aiko da tambayar ita ce 08096399266. Mai tambaya ta farko a cikin wannan shiri aka ce wato wani ne ya aike shi domin ya kirawo wani a cikin ɗaki. Da ya je sai wanda aka aike shi a kirawo ɗin wanda za a kira sai ya ce idan ka je ka ce bana nan, ɗakin ma a rufe yake. To da ya je sai ya faɗa masa haka wanda ya aiko shi kenan.
Na'am.
To wannan saƙon da ya je ya bayar shi ma ya yi ƙarya, Allah zai kama shi? Daga Ibrahim, ƙasar Libya.
To. A'udhu billahi as-sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko yake cewa an aike shi ya je ya kira wani, da ya je sai ya ce da shi ka ce ɗakin na kulle baya nan.
Mm. Na'am.
Sai kuma ya je gaya wanda ya aiko shi, wai shi ma ya yi ƙarya? Eh, akwai tafsili a cikin maganar. Idan wanda ya ce ka ce baya nan, in ka san cewa zaluntarsa za a yi ko cutarsa za a yi a mutuncinsa ko dukiyarsa ko rayuwarsa, idan ka ce baya nan ka yi daidai, ka ma yi shafa'a, ka cece shi.
Mm.
Yana cikin abin da Annabi Rahama ke cewa ishfa'u tu'jaru, ku ceci ɗan uwanku mu ba ku lada. Wannan kenan. Amma idan ba gaira ba dalili, ka san maƙaryaci ne, ƙaranci kenan, ko kuma na biyu ka san macuci ne, wani ya zo neman haƙƙinsa sai ce ka kira masa shi, sai ka je ya ce da kai ka ce bana nan, sai ka je ka ce baya nan, kuma ka san halinsa azzalumi ne, haƙƙin wancan ya shiga, to wannan ka yi ƙarya na farko kenan.
Mm.
Na biyu kuma ka taimaka wa zalunci. Shine Annabi Rahama ke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki azzalumi, ka taimaki kuma wanda za a zalunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, mun san yadda za mu taimaki wanda za a zalunta, yaya za mu taimaki azzalumi? Yace ku hana shi zaluncin, to ka taimaka masa wajen zalunci. In dai ka san azzalumi ne, ka goya masa ba ka ce baya nan, ka yi ƙarya kuma ka taimaka a zalunci, laifi biyu ka haɗa, kuma wallahu alam.
Na'am. Wanda yake sallah ya manta bai karanta Fatiha ba sai ya fara karanta sura, me ya kamata ya yi?
Yake cewa wanda yake sallah sai ya manta bai karanta Fatiha ba, sai ya karanta sura, wai me ya kamata ya yi? Abinda za ka yi na farko, sai ka karanta Fatihar in baka riga kai ruku'u ba, sai ka sake karanta sura. Idan kuma ka riga ka yi ruku'u ko ka gama sallah, to sai ka kawo wannan raka'a domin babu ita. Ita dole ce, Fatiha dole ce a sallah. La sallata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba. A kowace raka'a ake nufi, ba in ka karanta a raka'a ɗaya wata wakilci saura, a kowace raka'a ake nufi. Saboda haka ka je matsayin sallar ka, idan baka yi ruku'u ba sai ka koma ka karanta Fatiha, sai ka sake karanta sura. Idan kuma ka wuce nan, to sai ka jefar da wannan raka'a, ka nemo madadinta ka mai da ita. Wannan shine kuma wallahu alam.
Suna tare da budurwarsa suna soyayya, kuma alhali ba shi da damar yin aurenta, sai ya bayyana mata cewar ba shi da damar da zai aure ta.
Idan ya yi haka bayan sun rabu, shin ya yaudare ta kuma yana da laifi a wajen Allah? Daga Ibrahim daga ƙasar Libya.
Ibrahim daga ƙasar Libya ke cewa suna soyayya da budurwa, kuma daga baya ga baya da kuɗin aure, sai ya gaya mata gaskiya shi baya da ikon yin aure. Wai ya yaudare ta dan tsawon lokacin da suka suna soyayya? Malam Ibrahim, baka yaudare ta ba. A nan ma ka bauta wa Allah domin ka faɗi gaskiya. Duk wanda ya tsaya ya faɗi gaskiya to yana ɗauke da abubuwa da dama. Ƙaranci dai yanzu ka sanar da ita abin nan ba zai yiwu ba. Maimakon ta zauna tana ƙila wa ƙala ko kuma jefa mata shakka ko wani zo ta ce a'a, to duk ka magance mata wannan. Amma tunanin maganganun da kai a da na alkawari, tun da ka gaya mata gaskiya baka da shi, baka saba Allah ba. Abu ɗaya ne matsalar ka, sai dai ka yi mata ƙarya. Idan kana da ikon kai mata ƙarya, to wannan ka saba Allah kuma ka yi ƙarya kuma wallahu a'lam.
To wannan kuma da saƙon daga Alawiya daga ƙasar Saudiya ta ce, Malam, menene hukuncin mutanen da suke aurar da 'ya'yansu mata sannan daga baya su kai su ƙasar Saudiya domin neman kuɗi?
Alawiya daga ƙasar Saudi Arabia take cewa menene matsayin matar da ko uban da ke aurar da 'yarsa daga baya sai ya tura ta Saudiya neman kuɗi? Yayi haramun. Yayi haramun. To ma ai ka yi tuƙa da warwara, ka ce ka aura ma wani ita. To a ƙa'ida idan ka aura wa mutum 'yarka, ta fa bar hannunka. Kai da ita sai dai tausayi da alaƙa ta uwa da ya ko uba da ya. Amma mallaka yanzu ta wanda ya aure ta ce. To ka ga ɓarna biyu, ka tura ta ɓarna ka raba ta da mai gidanta. Kuma aka rashin sa'a kuma ta tafi can ta yi abin da ba daidai ba ko a bautar da ita. Wannan haramun ne kan haram, shi ake ce da shi zambun murakkab, zunubi kan zunubi. To har wanda aka aura ake haɗa a biya musu su tafi, wata matsala kenan. To in ka raba tana son shi yana son ta, aka raba su, nan ma an sake wata ɓarna. Raba masoyi da masoyi, manzo Allah ya ce in kana haka Allah zai raba ka kaiwa da masoyinka. Wannan haramun ne, baiwar Allah Allah wuya masu yi su daina, kuma abin da suka yi da su tuba su yi istighfari, Allah zai yafe musu kuma wallahu a'lam.
Yakubu daga Algeria ya ce, Malam, shi ne ya tafi ya bar matarsa a gida zai yi shekara ɗaya kuma sai ya yi shekara 2. Shin ya shiga haƙƙinta kuma menene shawara?
Malam Yakubu daga ƙasar Algeria yake cewa ya yi tafiya ya bar matarsa da niyyar shekara ɗaya. Wai da ya tafi sai da ya shekara 2, wai ya shiga haƙƙinta kuma me za a ba shi shawara? Eh, Malam Yakubu, ka shiga haƙƙinta, magana ta gaskiya. Wannan shine na farko. Na biyu kuma me za a baka shawara? Shawara ka yi ƙoƙari ɗayan biyu, ko ka ringa zuwa duk wata 4 ko 6, ƙaranci wata 4, tsawo wata 6 ka zo gurinta, ko kuma ka yi ƙoƙarin ɗaukar ta ka kai ta Algeria ɗin. In kuma duk ya gagara, to kai ka dawo nan ƙasar ku ka zo ka yi sana'a. In kuma aiki ne na gwamnati ko na wani abu, ka tafi da ita can. In shawara kake nema, ka ji abin da ka mata. Abin da binciken fuqaha suka gano, da Allah ya ce mata su yi idda ta kaba idan an mai gida ya mutu, to an auna an gano wata 4 da kwana 10 shine mafi tsawo. An samu sirri a gurin matan sahabbai. Yar Sayyidina Umar ta gaya Sayyidina Umar da ya tambaye ta wani irin lokaci ne mace ke iya haƙuri tsakaninta mai gidan, ta ce wata 4 ne, in ya yi ƙoƙari ya ƙara kwanaki kaɗan. To saboda haka wata 4 da kwana 10 shine nihaya ta iddar wafati. Me yasa shari'a ta ba su wannan? Ba a so a takura musu. Akan haka gwamnatin Sayyidina Umar idan an tura sojoji yaƙi sun tafi yaƙi wata 6 sai a dawo da su. To kai ma in dai za ka yi mata adalci, duk wata 6 ka dawo gida ko ka tafi da ita can inda Allah ya aje ka. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To, masu kallon mu, shirin Rabin Ilimi kuke kallo. Lambar da ake aiko da tambayar ita ce 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya da Twitter @mmatashiya. Kofa a buɗe take ga duk masu son ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawarsa a ciki. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
Mai tambaya ta gaba ya ce shi dai yana da ƙarfin sha'awa kuma shi yanzu ba a gida yake ba, yana wajen neman kuɗi. Malam, a ba shi shawara.
To, yake cewa shi yanzu ba a gida yake ba, yana waje wajen neman kuɗi kuma yana da ƙarfin sha'awa, wai ce a ba shi shawara. To shawarar za a baka ta farko, a can ƙasar da kake ka nemi mace daidai da kai, daidai ƙarfinka, daidai samun ka, ka aure ta. In amkana, idan hakan zai yiwu. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, sai ka ringa yin azumi duk ranar Alhamis da duk ranar Litinin. In Allah ya yarda sha'awar ka za ta saitu, za ta yi ƙasa, za ta ragu, ka samu lada kuma ka samu lafiya. Idan ba ta kare ba sha'awarka, sai ka haɗa kuma da azumin 13 ga wata, 14, 15, banda wancan na Alhamis da Litinin. In Allah ya yarda za ta kare. In ba ta kare ba, sai ka koma azumin Annabi Dawuda, yau ka yi azumi, gobe ka sha ruwa. In Allah ya yarda sha'awar ka sai ta yi balansin a nan. In kuma zai yiwu, to ka yi aure, shi ya fi aulawiyan, ka samu lada, ka rabu da sha'awa kuma ka samu zuriya. Wannan shine kuma wallahu alam.
Assalamu malam, ya kasance idan yana yin azumi saboda ƙarfin sha'awa ko magana yake yi da mace sai maziyi ya ɓata masa kaya, ya matsayin azuminsa?
Yake cewa yana da ƙarfin sha'awa da azumi, in yi magana da mace sai maziyi ya zo masa, wai ya matsayin azuminsa? To azumin ka dai bai karye ba, amma tun da har ka san da wannan matsalar, magana da take da mace ya zama saɓon Allah, tun ko matarka ce, tun da ka san akwai illa akwai matsala. Akwai illa akwai matsala, amma azumin ka ya karye bai karye ba sai mani ya fita, amma dai ka yi laifi. Kusantar duk a menene azumi? Abu uku ne azumi: daina ci, daina sha, daina ci, daina sha, daina sha'awar mace da biyan buƙatar mace. Idan aka samu wannan ukun, to duk sauran mawani, abubuwan da aka hana, da sauƙi akan wannan guda uku. To ya za ka yi? Kaji yadda za ka yi, ka daina magana da macen. Kuma wallahu alam.
Wannan saƙon daga Muhammad ƙasar Libya ya ce ya halatta mutum ya yi allurar tsarin iyali?
Muhammad da ƙasar Libya ke cewa ya halatta mutum ya allurar tsarin iyali? Amsa, Malam Muhammad, ya halatta. Domin a wani ake tsarin iyali, in dai ba ra'ayi ya sa kai ba, in dai dan lalura ce, ko matar da ke ɗaukar cikin, ko jinjirin sabo, ko mai shan nono, guda uku nan suke haifar da yin tsarin iyali. In dai ba tsoron talauci kake ba, in na tsoron talauci ne haramun ne. In kuma wannan lalura ce ɗayan uku, ko matar ko jinjirin ko wanda aka samu yana shan nono, duk wanda zai kamu da lalura, musulunci ya yarda a yi tanzimin nasal, tsarin iyali. In ƙida'in nasal shine haramun, yanke haihuwa gaba ɗaya ko a toshe ta, shi wannan haramun ne. Shi ma wannan tsarin iyalin, in dai dan talauci ka yi shi ma ka yi haram, kuma wallahu alam.
To Abbas daga Jamhuriyar Nijar ya ce Assalam malam, menene matsayin kuɗin da banki yake ɗorawa akan mutum idan zai karɓa?
Abbas daga Nijar yake cewa menene matsayin kuɗin da banki yake ɗorawa ga mutum idan zai karɓi bashi? Wannan kuɗi sunan su riba, riba kuma ijma'an haramun ce. Sunan wannan kuɗi riba, riba kuma ijma'an haramun ne. Babu la khilafa bainal ulama. Babu malami ɗaya da ya kawo sassauci akan riba, riba haramun ce kaulan wahidan.
Kuma wallahu alam.
To tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri aka ce wato assalamu malam. Tambayar ita ce kamar haka, mutum ne ya yi azumi ranar Talata, menene hukuncin wannan azumi?
To yake cewa mutum ne ya azumi ranar Talata, menene hukuncin wannan azumi? Wannan azumi hukuncinsa ja'izi ne, ya halatta, ba ya da matsalar komai. Manzon Allah bai hana azumi ranar Talata ba. Allah bai hana azumi ranar Talata, waye zai hana ka? Saboda haka ban ma san me tashar da ka kamo ba, ko wani kaji ya ce maka haramun ne ko makaruhi ne, ban sani ba. Amma azumi ranar Talata bai da laifin komai gurin Allah. To in azumi ranar Talata yana laifi, a wata muna da Talata 4. Ashe duk shekara azumi 26 kake yi, kana cire talata talata. A hankalce kenan. Na tabbatar da ba wanda zai baka wannan fata ce in ana azumin Ramadan duk talata ka tsallake ta, sai ka tsallake talata 4 a watan Ramadan. To ka taɓa jin haka? To yanda baka ji nan ba, babu inda aka hana ka a ɗan uwa, kuma wallahu a'lam.
To, masu kallon mu baki ɗaya iya tambayoyin da muka samu damar karantowa kenan a wannan rana. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, wanda ya amsa tambayoyin da kuka aiko mana a wannan rana. Malam, sai kai sallama ga masu kallon mu.
To ainihin kafin mai sallama, babu laifi mu ƙara ainihin nuna wa musulmi su fa 'yan gata ne, su Allah ya ba Alƙur'ani. Musulmi 'yan gata ne, su Allah ya haɗa su da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda yake son manzon Allah, manzon Allah yana shi, yana son ka. Wannan ka'ida an gama ta. Saɓanin ni da kai, ba duk wanda yake son ka kake so ba, amma shi manzon Allah, duk mai ƙaunar manzon Allah, manzon Allah yana ƙaunar shi. To mu ƙaunaci manzon Allah, muna iyalanmu, matanmu da 'ya'yanmu ƙaunar manzon Allah domin yi mu ci riba duniya da lahira. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo nake cewa sai lokaci na gaba in mun haɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, wanda ya amsa tambayoyin da kuka aiko mana ta cikin wannan shiri na Rabin Ilimi mai albarka. Lambar da ake aiko da tambayar ita ce 08096399266. A madadinsa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.